Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin Ɗaukaka, littafi na biyar. Littafin da ya samu rubutu daga Antaisha Jibi. Barci ma rabi da rabi nake yin sa domin tsoron ya taɓa ni nake ji. Can barci ya fisge ni, ji ne ya cicciɓe ni ya ɗora ni saman gado. Zabura ne tare da kurma ihu, jikina na ɓari don ko gizo bai yi ba. Haka ya ajiye ni, tsawa ya daka min, "Ke mahaukaciyar ina ce? In ban da wawanci irin na ɗan ƙauye, me zai sa ki kwanta a ƙasa? Sanyi na shigar ki. Ina miki gata kina kaucewa." Na tsani tsawa, ban taɓa ji ba, domin har iyayena suka bar gidan duniya ba su taɓa min tsawa ba, shi yasa na toshe bakina da hannuwana. Kalamansa sun ƙona min rai sosai. Ajiyar zuciya nake saukewa, hawaye na wanke min fuska. Haka ya gama cin mutunci ya kwanta abinsa. Takurewa ne sosai ina ajiyar rai. Barci ɓarawo ne ya ɗauke ni. Ban san ki da wannan halin ba Jidda, lokaci ɗaya kina ƙoƙarin fanɗarewa. Raina na ɓaci ina ji kina mayar wa mutumin da ya amshe ki ba tare da yin musu ba. Me aka yi ko? Haƙuri zaki, domin guguwa na nan tana tunkaro ki. Sai kin nutsu kin sanya wa ranki haƙuri. Amma mama, kina ganin daga zuwa na matan shi za su kassara ni? Shi ma zagi na fa yake yi, har ce min yayi mahaukaciya. Ya min zafi, na ji ciwo, ba zan iya ba. Shafa kanta ta yi, "Ki bar kuka, ki yi haƙuri, komai ko ki yi haƙuri. Shi zaman duniya ɗan haƙuri ne. Kar na kuma ji kin ɗaga mishi murya." Gyaɗa mata kai na yi cikin wani irin juriya na ce, "Insha Allah mama, ba zan sake ba." Murmushi ta yi tare da share min hawayen da ke sauka. Kuka na sa sosai, ina jin raina na zafi. Zan sake magana ta hana ni. Ina kuka na ji ya daka min tsawa. Ashe sosai nake yin kukan, domin sautin murya na ya fito. "Ke, tun ɗazu nake tashin ki kin yi banza da ni, kina kukan banza." Miƙewa na jikina na rawa, hawaye na zubar min. Ban taɓa tsintar kaina cikin ƙuncin rayuwa irin na yau ba. Hanyar ban ɗaki ya nuna min na shiga. Tsarki na da alwala, ina fitowa na ga ya shimfiɗa min sallaya ga himar ma. Fita yayi, ni ma na tada iƙaman sallah na nake a tsanake ina kuka. Cikin sujjada ta ina kai ƙarar su gurin Allah. Kaina ƙasa har ya dawo ya zauna a gefen gadon. Ɗagowa na yi na sallame sallah, ɗaga hannuwana na ina addu'a a bayyane. Allah ka ji ƙan iyayena, sanyin idaniyata, ababen alfahari na. Allah ya kai haske da rahama kabarinsu. Allah ya yafe musu zunubansu. Allah ya haɗa su da annabinka, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah, na kawo ƙaran wasu bayinka wanda suka yi wa rayuwata dirar bazata ba tare da na shirya wa hakan ba. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ka min katangan ƙarfe da su. Allah, duk wanda ya zalunce ni ka bi min haƙƙina. Allah ka yafe kuskure na. Kuka ne ya ci ƙarfinta, haka ta shafa addu'ar ta miƙe tare da ninke sallayar. Tsugunawa ne gaban shi, "Ina kwana?" Cikin masifa ya ce, "Da ban kwana ba zaki ganni? Wato har ƙara ta kike kaiwa gurin Allah, gani azzalumi ko?" Ban kula shi ba na tashi. Haka ya rinka ci min mutunci, ko ci kanka ban ce mishi ba. Ƙarshe ma fita ne a ɗakin. Suna zaune a falo, durƙusa ne na gaida Adam. Cikin sakin fuska ya amsa min. "Ummu, ina kwana?" Na ce mata ina ƙara sunkuyar da kaina ƙasa. "Matso nan ‘yata," domin a haife ta haife ni. Matsowa ne na kwanta a jikinta. Kukan da nake ta matsewa ne ya ƙwace min. Kuka nake sosai. Shafa kaina ta tare da faɗin, "A duk lokacin da ka tsinci kanka cikin ƙuncin rayuwa, ka ce alhamdulillah. Ba sai Allah ya jarabce ka da abin farin ciki zaka gode masa ba. Ki zama mai amsar kaddara a duk yanda ta zo miki." Gyaɗa mata kai ne, "Insha Allahu, na gode da tunatarwa." Murmushi ta yi sannan ta nuna min abinci. Kaɗan na ci saboda raina a ɓace yake. Miƙewa ya yi bayan ya gama cin abincin. "Tafiya kenan?" Adam ya tambaye shi. Kallon agogon da ke ɗaure tsintsiyar hannunsa ya yi tare da taɓa baki. "Lokaci na tafiya, ki tashi," ya faɗa hakan tare da tsare ni da ido rai a haɗe. Danna kukan da ke shirin ƙwace mana tare da miƙewa ne wa Ummu sallama. Suna gaba ina biye da su har gurin mota. Ummu ta rako mu tana mana fatan alkhairi. Hannu suka yi wa junarsu. Ƙara riƙe shi Adam ya yi. "Araf, dan Allah ka sauko da zuciyarka, ka sa yarinyar nan, ka san yarinyar nan a birkice take da kai na ji," a taƙaice ya faɗa tare da buɗe motar. Ganin bana.
Ganin bana gaba ne ya sa shi tsayawa turus. Cikin bala'i ya ce, "Ke, fito ki dawo gaba." Ina zaune na jingina da kujerar, idona a rufe, ban ma san yana magana ba domin na yi nisa a tunanin rayuwar da ta riske ni. "Ke, dan gidanku ina miki magana kin min shiru, ni ne zan zama direban ki?" Kai haƙuri. Cikin kufula ya ce, "Fito ki dawo gaba." Jiki a sanyaye na fito, nan na ga duk ba sa nan. Ajiyar zuciya na sauke domin na tsani cin mutunci a bainin nasi. Haka na zauna na mayar da fuska na jikin glass ina kallon waje. Tada motar yayi tare da buga murfin yana jan tsaki. Ni dai ban kula shi ba domin Allah kaɗai ya san abin da ke raina. Ƙiris nake jira na sauke masa kwandon rashin mutunci domin tun da ya shigo rayuwa ta haƙuri na yayi ƙaranci. Tafiyan kurame shine tafiyar da muka yi. Mun yi tafiya sosai kafin ya tsaya a wani ƙauye. Fita ya je ya sallah, ganin bai ce min ƙala ba ni ma na fita. Ruwa na zuba a buta na je bayan gurin na yi tsarki, sannan na yi alwala. Na riga shi dawowa cikin motar domin ya je siyan abinci. Ko da ya dawo take away ya ajiye min, bai min magana ba, ni ma kuma ban kula shi ba. Haka muka ci gaba da tafiya, komai ya saya sai ya ajiye, ni kuwa ban yi karambanin taɓawa ba. Ashe ran shi ya ɓaci, har barci ya fara fisgata ya taka wani wawan birki. Motar ta yi gaba ta dawo baya, kaina ne ya bugu, na dafe hannuna a gurin ina cije baki domin na ji zafi sosai. Ban zata ba ya jawo ni tare da haɗe himar ɗina da wuyana ya shaƙe ni sosai. "Ni kika mayar asararre? In kashe kuɗi na gurin siya miki abinci amma ki bar shi ya lalace ga soko ko?" Hawaye ne ya shiga zarya akan fuskata. Wani na bin wani, da ƙyar na yi magana domin numfashi na ya fara barazanar barin gangan jikina. "Da ka siya ka ce min Hauwa gashi, ko ka ce na ci ne da zan ɗauka? An faɗa maka ni mayunwaciya ce? To ban buƙata, shikenan. Ɗauki kayanka Araf, ka shafa min lafiya, ka fita sabgata." Ture ni yayi na bugu da glass ɗin motar mai shegen ƙarfi. Abin baƙin ciki kaina ne ya fashe amma glass ɗin ko tsagewa bai yi ba. Haka ya figi motar a guje. Ajiyar zuciya kawai nake iya yi, ga hawaye da ya ƙi daina tsayawa. Kaina wani mugun ciwo yake mun, azzalumin nan ko ya juyo ya ga halin da nake ciki. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi domin wani gargadan da muka shiga shi kuwa ya ƙi tafiya a sannu, sai da na ƙara buga kaina daga nan ban san me ya faru ba. Tsaban azaba farkawa ne na ganni kaina jikin wata dattijuwa farasol, ga kyau ga gayu, jikinta mulmul. Ajiyar zuciya ta sauke, shi ko yana zaune fuskan nan da ɗan dama. Cikin tsamin Hausarta ta ce, "Je ka kira likita." Yana fita ta dawo da dubanta gare ni, rufe ido na na yi, ita ma bata takura min ba. Ashe su ma na yi. Ko da muka iso Zaria ya taɓa ta yaji jikinta zafi rau, gashi bata motsi. Shine ya cicciɓe ta a falo ya ga iyanmu. Cikin takaicin halin ɗan nata ta ce, "Koma ka yi sallama domin ba ɗakin kafura ka shigo ba. Ai ko arna suna kwankwan." Don Allah iyanmu ki yi haƙuri, ki duba halin da ƴar nan take ciki. Dakata, in ce baƙin halin naka ne kai ka gwada mata, dukan ta kai ka fasa mata kai bayan rashin tarbiyyar da ƴan boko suka nuna maka, matan shi kenan take nufi. Kashe musu ƴa kake son yi ba ka je, ni ba abin da zan muku. Na zare hannuna daga iyalanka, don girman Allah ki gafarce ni. Wallahi ba abin da kike zato ba ne iyamu, ba abin da na mata. Share shi tayi ta ci gaba da karatunta. Ajiye Jidda yayi kamar zai mata kuka, da ƙyar ya shawo kanta. Shi ma da sharaɗin zai tsaya a gidan shi ya zama namiji. Ya amsa mata ne kawai, amma bai jin zai samu ƙarfin gwiwar tsawatar musu domin suna haɗa mishi zafi su gwara kanshi yanda suke so ne. Daga ƙarshe sai da suka dangana ta da asibiti tare da likita suka dawo. Ya cire min ƙarin ruwan shayi ta haɗa min kaɗan na sha, na shiga yunƙurin amai. Iska ta shiga hura min tare da watsa min ruwan sanyi har aman ya koma. Sannu fa, Allah yana sane da ke. Fata na ki zama haske a rayuwar shi. Allah ya dubi lamuranki ya sauƙaƙa miki, Ubangiji ya ɗaukaka ki. Wani kuka ne ya ƙwace min, bata hana ni ba sai da na yi mai isa ta kafin na yi shiru. Ina soke ajiyar zuciya. Sallama aka ba mu muka koma gida kamar wani mai aljanu. Muna isa gidan ko cikakken minti 20 ba mu yi miƙe lokacin ina kwance a doguwar kujera.
Iyarmu tana duba Ishmawi ya miƙe. Iyanmu, za mu Kaduna domin gidan Saudat za ta zauna. Cikin gatse ta ce, tsawon shekara nawa? Gaba ya yi tare da ɗaga kafaɗa, zuwa lokacin da Allah ya taƙaita zamanta a gidan. Ka ci gidanku. Murmushi ya yi tare da fita. Kallona ta yi tare da juyar da kai. Tausayin yarinyar take ji, ita kuma haka Allah ya ƙaddara mata shiga cikin iyalan Ibrahim, gidan da ake rayuwa cike da baƙar kishi. Tashi ki bi shi, Allah ya tsare. Zan so ki mayar da hankalinki kan karatu, musamman ma ta Muhammadiyya, domin za ta taimaka miki ƙwarai wajen inganta rayuwar aurenki. Zan so ki fita zakka wajen ilimin Islama a cikinsu, domin Allah ya jefo ki ne tsakiyar matan da suka jiƙa da boko, matan da ba su ba wa mijinsu muhimmanci kamar yadda suke mai da hankulansu kan ayyukansu. Ba zan ce ma gwara Nafisa, ni dai ban ba wa zancenta muhimmanci ba domin na rasa inda ta dosa. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka ma na yi wanka a asibitin. To masu sauraron mu, sai mun haɗa shiri na gaba.